أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, yana wuce tsara tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, wannan kuɗi ba ta yau tana magana dangane da ɗan adam ya sani duk wata irin jarrabawa da Ubangiji Allah ya masa rahama ce a gare shi, kuma daraja ce da kuma samun alkhairai a bayanta. Allah ya ba mu juriya baki ɗaya. Bayan haka, ya bayan Allah, a wannan rana mai albarka ina fuskantar da wato wannan kuɗuba akan duk wani ɗan uwa wanda yake mai girma da ɗan uwa mai girma domin da Allah ya jarrabe su da wata cuta. Ina kuma fuskantar da wannan kuɗuba ga dukkanin mara lafiya, in ce da shi ya sani ko ki sani, Allah maɗaukakin sarki jarrabar da ya miki ko jarrabar da ya maka rahama ce da kuma falala a gare shi. Imamu Tirmidhi, Allah ya kara masa yarda, daga hadisin da ya rawaito, wannan hadisi daga hadisin da Mus'ab ya rawaito dan Sa'ad daga babansa, kana yake cewa na ce ya manzon Allah, su waye suka fi shiga cikin bala'i, tsananin bala'i? Sai ce annabawa, ji manzon Allah. Idan ka tuno kuka dubi tarihin annabawa daban-daban, za mu irin bala'i suka rinka shiga kala-kala. Wani annabin a mai duka, ya kuma dawa ya ce Allah ya ce, annabi ya ce. Wani annabin a mai kasafi, wani annabin a jefe shi, hatta shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta same shi, an jejjefe shi a Ɗa'ifa, jini ya rinka fito a cikin jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Kaga annabawan Allah ne, amma dole jarraba da Allah ya musu ita. Bayan annabawan nan, sannan sai irin misalin su sahabbai, irin su bayi na gari, ga su nan. Ko da ka shiga cikin wannan harka ta musulunci, ka riƙe ibadar Allah, to kaka ɗauka ci Allah zai jarrabe ka, wallahi sai an jarrabe ka. Fatan mu Allah ba mu ikon cin jarrabawa. Ubangiji Allah ya kan jarrabe bawa ne a bisa gwargwadon riƙon addininsa. Idan ya kasance cewa ka riƙe addini kyakkyawan riƙo, to lalle bala'inka yana da yawa, yana da tsanani. Idan kuma mutum ya riƙe addinin saka-saka wanda ba shi ake so ba, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki sai ya jarrabe ka iya gwargwadon wato imaninka. Bawa ba zai kushe ba yana tare da wannan bala'ai har sai bala'in wata rana ya ƙyale shi, kuma kaga bawa ya taho yana tafiya a bayan ƙasa, ba wani laifi, ba wani wato kuskure a kansa, baki Allah ya shafe masa da bala'in nan da ya riga ya ɗora a kan mutum. Dan uwa, mu sani cewa ya kai ɗan uwa, ina maka bishara, ya kai bawan Allah, maza da mata bayan Allah baki ɗayan ga dukkanin kuma mutumin da Allah ya jarrabe shi wata cuta a cikin jikinsa, ya sani cewa Allah ne ya kaddara masa ita, kuma shi ne mai yaye dukkanin cututtuka, mai kare dukkanin wani bala'i. Allah ya kare mu baki ɗaya. Duk wani hukunci da Allah ya ɗora maka, Allah ne ya ɗora ma, abin za ka ɗauka kenan, kuma alkhairi ne a gare ka ya kai mumini. Ubangiji Allah yana cewa ta iya yiwuwa ba ka san abu, kuma alkhairi ne a gare ku. Ta iya yiwuwa kuna san abu, amma abin da sharri ne gare ka, kanka baka sani ba. Allah shi ne masani, ku ba ku sani ba, da Allah ɗaukin sarki. Wannan shi ne abin da shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, yake cewa mamaki ga al'amarin mumini dukkaninsu alkhairi ne, duk al'amarin mumini gaba ɗaya alkhairi ne. Ko ba wanda yake samun wannan sai mutumin da yake mumini. Allah ya sa mana cikin su. Idan farin ciki ya same shi, sai ya gode wa Allah, ya zama shi ne ya fi alkhairi a gare shi. Idan kuma cuta ta same shi, sai ya juriya, ya haƙuri, ya ce wannan abin shi ne fa alkhairi a gare shi. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin, an karɓo shi daga Suhaib, Allah ya ƙara masa yarda. Ya kai mumini, Ina maka bishara, ya kai wani lafiya, da wasu bisharori. Na farko, ka san duk cutar da ta same ka, duk bala'in da ya same ka, yakan kankare ya shafe dukkanin zunubanka ne gabaki ɗaya. Wata rana Ummul Ala'i, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya gaishe ta, ba ta da lafiya. Wannan halayen manzon Allah ne. Ta ce ban da lafiya. Sai ce da ta, ya ke Ummul Ala, ina miki albashir da ita cuta ta ɗan ta musulmi tana shafe dukkanin kurakurai kurakurai na mutum, kamar yadda wato ƙazanta take fita daga cikin wato dinari da kuma azurfa. A bisa yadda kudai, Allah ya ƙara masa yarda, shi ya karɓi wannan hadisin. Haka na Abi Hurairah ta, Allah ya ƙara masa yarda, shi ma daga manzon Allah yake cewa ba wani musulmi da wata wahala za ta same shi, ko wata takura, ko wani baƙin ciki, ko wani mugun baƙin ciki, ko wata cuta ta same shi, ya ce kai hatta idan ƙaya ce idan ya taka ta, Ubangiji Allah sai ya kankare masa dukkan zunubansa. Za ka yi tuntuɓe ka fashe da kuka ma kila, to ɗauki Ubangiji Allah ya kankare wani zunubi ne. Ina fata an gane ni baki ɗaya. To da haka abu na biyu shi ne akwai cutar da wani Allah zai ɗora ma kai kadai, shi ma da kankanin zunubi ne, kuma Allah yana kula da kai bisa da abin da Allah ya ɗora ma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai Allah da sarki ranar kiyama zai ce da mumini, me yasa na yi rashin lafiya baka je ka gaishe ni ba? Allah ya rashin lafiya ne? Allah ba rashin lafiya, mu ne muke rashin lafiya. Ya ce mumini ya ce, ya Ubangiji Allah, ya zan gaishe ka kuma kai ne ubangijin talakai? Sai Allah ya ce, baka san bawa na wani ba, ba shi da lafiya, baka je ka gaishe shi ba? Da ka je ka gaishe shi, za ka same ni a wannan gurin. Duk inda mara lafiya yake, Allah yana gurin. To da kuma mutum bai da lafiya ce an yi wala da wala ba ni ya taɓa zuwa duba na rashin lafiya ba ta kaza kaza a kwance, bai ya duba ne ba. Kan mutum ringa asarar wannan. Shi mutum ka bashi da hannunsa, ka je ka duba shi kai masa sannu. Allah ba mu ikon jurewa ba kuma ya san ai wannan bala'i ne, sai ka jure za ka jure za ka iya zuwa wannan gaisuwar ma. Allah ba mu ikon jurewa. Mu sani cewa abu na gaba shine, ya kai ɗan uwa, bishara ta gaba shine ka sani ce ta cuta kowace iri ce, wato tana ɗauke a to ce sababi ce ko dalili ce ta ɗaukaka da daraja ta mumini baki ɗaya. Yanzu ne za a maka wani abu dan ka yi ɓaci, sai ka Allah ya musanya maka abin da ya fi shi alkhairi, wanda duk ana samu. To abin da ya same ka, sai ka guje Allah ya kawo maka abin da yake da mafita, kuma Allah ya ɗora maka daraja kyakkyawa. Ka zauna cikin talauci, ka ta shan wahala, a wulaƙanta ka nan gurin, a buga ka can gurin, amma kai ka ce ba ni kaza, sai ka ga Allah kan yi bature ke sai ka shi kawai ba Allah ne wannan abu. Kai kuma ka duba abin da mutumin da ya riga yawa, taimake shi kana da iko. Yan uwa, mu sani cewa daraja mumini yake samu idan ya samu wannan. Bishara ta gaba ita ce cutar da kake cikinta ko bala'i da kake cikinsa, ka sani cewa wani wato alama ce ta cewa kai masoyin Allah ne madaukakin sarki. Don Ubangiji da sarki da kansa in ya dora ma wannan cuta, to shi zai yaye ba kuma ya dora ma abin da yake ya fi wannan na wato na lada da kuma sakamako kyakkyawa. Annabi Muhammadu sai suna kaya cewa hakika mafi girman sakamako yana tare da mafi girman bala'i. Sai bala'i ya sai wani mutum ma sai bala'i ya gama samun ka, sannan sai Allah ka ba mafita kuma ka samu ɗaukaka. Idan Allah yana son bayi bayi ko yana son bayinsa, sai ya jarrabe su. Duk wanda ya yi haƙuri da wannan, wanda ya yarda da abin da Allah ya dora masa wannan bala'i, shi kenan Ubangiji Allah ne ya da shi. Wanda kuma ta fushi yana ta kukumburi, to wani ya sani ya fushi, to kuma na fushi ya tabbata gare shi. Allah ka kiyashe mu. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin. Annabi ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa idan Ubangiji Allah yana son bawansa da alkhairi, Sai ya gaggawa masa hukuma a nan gidan duniya. Idan Allah yana son bawansa da sharri, Allah sai ya kama shi da ran ɗin duniya lahira, kuma Ubangiji Allah ya saka mai wannan abin da ya aikata na mummuna. Allah ka kiyashe mu baki ɗaya. Bishara ta gaba shine ka sani rashin lafiyarka ko bala'in da ya same ka na cutarwa baki ɗaya, da tsoro da yunwa da kuma tawayar dukiya da kuma tawayar wato a rasa ɗayan itatuwa a ta mace mace kuma. Allah sai ya ce ina da masu haƙuri masu cutar da masu bishara. Su ne ɗan idan masifa ta same su sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga Allah muka zo muka shi za mu koma. Duk abin da yake samun waɗannan gaba ɗaya jarraba ce Allah ya mana. Allah ba wa damar cin wannan jarrabawa da mu baki ɗaya. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأدم وأكرم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا ربنا أنت عارف بذنوبنا فاغفرها، وأنت عارف بتجيبنا فاسترها، وأنت عارف بحوائجنا فاقضها يا رب العالمين. اللهم يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.